Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Murtala Faruk Sanyin na ne tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shirin na ranar yau Laraba 27 ga watan Satumban shekara ta 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
To Murtala, jakadan Faransa a Nijar ya bar ƙasar da sanyin safe yau Laraba, kusan wata guda bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ba da umarnin a kore shi. Ƙungiyoyin ma'aikata biyu mafi girma a Najeriya na shirin fara yajin aikin sai ba ta gani a mako mai zuwa domin nuna ada da matsalar tsadar rayuwa. Haka kuma za a ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kira ga makarantu da su kare yara ga illolin da ke tattare da shan taba sigari.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa yayin da ake bikin maulidin Annabi a faɗin Najeriya ko kuma a faɗin duniya, malaman addinin Musulunci a Arewa maso gabashin Najeriya na amfani da damar bikin domin kira ga zaman lafiya, musamman tsakanin matasa.
Tashin hankali ba inda zai kai mu. An gani tashin hankali ya hana mu noma, ya hana mu karatu, shi ya kawo tsadan abinci tunda ba a noma.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana damuwa kan halin da masu lalurar ƙwaƙwalwa sama da miliyan 2 suke ciki a ƙasar Ghana.
Youth yanzu yadda ake shaye-shaye da sauransu, wani kuma na nan lamari na talauci, wani na nan lamari na family problems, wani tuna nan lamari na zamantakewa tsakanin namiji da na mace.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za a ji shirin na Arewa a Yau da Nasiru Adamu El-Hikaya ke gabatarwa, wanda zai duba yadda sana'o'in hannu ke taimakawa matasa wajen dogaro da kai. Haka kuma za ku ji wasu daga cikin sakonnin ra'ayoyi da kuke aiko mana, to amma yanzu sai a gyara zama ga ɗan mutan Gumel da kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Jakadan Faransa a Nijar ya bar ƙasar da sanyin safiyar Laraban nan, kusan wata guda bayan da gwamnatin mulkin soja ƙasar ta ba da umarnin kore shi. Kuma kwanaki bayan da shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce za a janye jami'in diflomasiyyar tare da janye sojojin Faransa. Dangantaka tsakanin Nijar da Faransa, tsohuwar mai mulkin mallaka wadda ta kasance da rundunar soja a ƙasar don taimakawa yaƙi da ikirarin masu jihadi, ya wargaje tun bayan da hafsoshin sojojin ƙasar suka ƙwace mulki a Yamai a watan Yuli. Majalisar mulkin sojan dai ta umarci jakadan Faransa Sylvain Itté da ya fice daga ƙasa cikin sa'o'i 48 a ƙarshen watan Agusta, a matsayin martani ga abin da suka bayyana matsayin matakin da Faransa ta ɗauka wanda ya saba wa muradin Nijar. Da farko Faransa ta yi watsi da wannan umarni, inda ta tsaya kan matsayinta na cewa gwamnatin mulkin soja ba ta bisa doka. Tana mai ikirarin mai a maido da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda aka hambara a juyin mulkin watan Yuli. Amma Macron ya sana a ranar Lahadin da ta gabata cewa jakadan zai koma birnin Paris kuma sojojin Faransa za su fice. Ƙungiyoyin ma'aikata biyu mafi girma a Najeriya na shirin fara yajin aikin sai baba ta gani a mako mai zuwa domin nuna ada da matsalar tsadar rayuwa bayan da gwamnati ta yi watsi da tallafin man fetur mai farin jini amma mai tsada, kamar yadda shugabannin ƙungiyar suka bayyana a ranar Talata. Ƙungiyoyin da sun yi ta tursasa wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya janye matakin da ya ɗauka a watan Mayu na soke tallafin man fetur da aka kwashe shekaru da dama ana yi, wanda yake sauƙaƙa farashin man fetur, amma yana kwashe kuɗaɗen gwamnati masu yawa. Farashin da suka yi tashin gwauron zabo, ciki har da farashin abinci da sufuri da kuma wutar lantarki, yayin da galibin 'yan kasuwa da maginanta ke dogaro da injinan janareto masu amfani da man fetur wajen samun wutar lantarki. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da ƙungiyar cinikayya ta TUN da ke zaman manyan ƙungiyoyin ƙwadago sun ce za su fara yajin aiki a ranar 3 ga watan Oktoba. A yau Laraba, Rasha ta zargi Amurka da Birtaniya da taimakawa Ukraine wajen kai hari a makon da ya gabata kan hedikwatar rundunar sojan ruwan Bahar Rum a yankin Kirime da Rasha ta mamaye. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha, Maria Zakharova, ta faɗa a wani taron manema labarai cewa an shirya taron tun farko ta hanyar amfani da hanyoyin leƙen asiri na ƙasashen yamma da tauraron ɗan adam na NATO da kuma jiragen leƙen asiri. Zakharova ya kuma ce jami'in leƙen asirin Amurka da na Birtaniya sun taimaka wajen daidaita makami mai linzamin.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, to amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Yau ne al'ummar musulmai a faɗin duniya suke gudanar da bikin Maulidi na wannan shekara, ranar tunawa da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da yake dai wani ɓangare na musulman na ikirarin sahihancin, wato na inkarin sahihancin bikin na Maulidi. Ana amfani da bikin domin bayyana tarihi da halayen Manzo sallallahu alaihi wasallam tare da ƙarfafa koyi da su. Wakilinmu a Maiduguri da ke Arewa maso gabashin Najeriya, Haruna Dauda Biu, ya ce ana amfani da damar maulidin domin ƙarfafa zaman lafiya, musamman a yankin da ya fama da kalubalen tashe-tashen hankali na ƙungiyar Boko Haram.
Dangane da muhimmancin wannan rana dai, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da hutun kwana guda a dukkanin jihohin da ke faɗin ƙasar baki ɗaya don baya waɗannan musulmai dama su gudanar da bukukuwan su a duk inda suke. Haka ma wurin wannan bukukuwa ya gudana a zawiyar Madinatu da kuma ya samu halartar manyan manyan baki hada daga jihohi da ƙananan hukumomi da ke faɗin ƙasar da kuma wasu makwabtan ƙasashe kamar Nijar da Chadi da Senegal da Ghana da zai wasu ƙasashe da dukkanin suka halarci zawiyar Abdul Fatai na ganin cewa an gudanar da wannan biki tare da su. Sheikh Khalifa Ali Abdul Fatai shine shugaban zawiyar da ya nuna muhimmancin wannan taro, ya kuma kira ga matasan ƙasar nan kamar haka.
Kamar yadda aka sani, mafi yawan garuruka ko ƙasashe yau za a zauna ana ta taniya da karatun Kur'ani da zikiri da sauransu, saboda duniyarmu a yi koyi da shi, samarinmu su koyi zama da musulmi da wanda ba musulmi ba a guri ɗaya, kowa da bambancin addininsa, amma a zauna lafiya kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Saboda haka samari su mai da hankali su tsaya su koyi addinin na farko tukuna, kuma su yi shi kamar yadda aka ce a yi, ba su yi shi son ransu ba. Zaman lafiya shine mafita ga duk al'umma ko kuma duk al'ummanmu a duk inda ake tashin hankali. Tashin hankali ba inda zai kai mu. An gani tashin hankali ya hana mu noma, ya hana mu karatu, shi ya kawo tsadan abinci tunda ba a noma. Makota da makota suna faɗa. To yanzu can inda ake ta kashe-kashen, wannan su fito su kashe wannan, wayannan su fito su sace wayannan, ba musulunci ba ne.
To ko me mutanen da suka zo da wasu ƙasashe suka kuma halarci wannan taron ke cewa?
محمد عبد القادر محمد محمد من السودان. أولا إن شاء الله يعني ببركة هذا المولد نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع عن السودان.
Suna yana roƙo albarkacin wannan taro da aka yi, albarkacin haifuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yaye wa ƙasar Sudan wannan bala'i da yake damunta na fitintunu. Haka zalika dukkan ƙasashen musulmai, Allah ya yaye musu bala'i da suke fuskanta.
Dai sunana Malam Usman ne, na fito daga jihar Diffa. Daga Difa, Nijar, insha Allah. An zo lafiya, a zauna lafiya, a yi mauludi lafiya, kowa ya haƙuri da juna. Ba bayan haka sai an yi haƙuri. Abun da ka gani wanda bai maka ba duka a yi haƙuri. Mutum kar ya duba kanshi shi wani abu ne. A'a, daga inda ka tashi ka bar komai naka a can.
Wasu al'umma kenan da suka zo daga wasu ƙasashe suka kuma halarci taron maulidi a garin Maiduguri. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Haruna Dauda Biu. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Za ku kuma iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da X da Instagram har ma da YouTube. Yanzu ga Sarfilu ya dawo da ci gaban labaran duniya.
Sojan Amurka nan da ya tsallaka zuwa Koriya ta Arewa bisa ka'ida ba a watan Yuli yana hannun Amurka, a cewar jami'an Amurka a yau Laraba. Tun farko dai Koriya ta Arewa ta ce ta kori Travis ne bayan kammala bincikensa na ƙarshe. Sojojin Koriya ta Arewa ne suka kama shi a watan Yuli bayan da ya kutsa cikin iyakar Koriya ta Arewa da ke da ƙarfin soja. Travis yana fuskantar yiwuwar za a iya korarsa daga rundunar sojan Amurka lokacin da ya koma sansaninsa da ke Fort Bliss na jihar Texas, bayan ya shafa lokaci a gidan yari na Koriya ta Kudu bisa zargin cin zarafi. A ranar 17 ga watan Yuli ne zai hau jirgi zuwa Amurka lokacin da ya silale daga filin tashi da saukar jiragen sama ya shiga cikin masu yawon buɗe ido na farar hula kan iyakar Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Sojojin Koriya ta Arewa ne suka ɗauki Travis a bakin yankin tsaro na haɗin gwiwa, in ji KCNA, lokacin da sojin ke sanye da kayan aiki da gangan ya kutsa cikin yankin da ke ɓangaren DPRK Tsakanin ɗakin hulɗar sojin DPRK da Amurka da kuma ban ɗakin jami'an tsaro. Daga Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kira ga makarantu da su kare yara daga illolin da ke tattare da shan taba sigari ta hanyar samar da wuraren da ba a shan taba sigari a makarantunsu. Taba na kashe mutane fiye da miliyan 8 a kowace shekara, akasari a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi da matsakaita, waɗanda ke da kashi 80 cikin 100 na masu shan taba a duniya biliyan 1.3. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da rahoton a kusan rabin yaran duniya na shakar iska da hayakin taba ya gurɓata, kuma kimanin yara 51,000 ne ke mutuwa a kowace shekara sakamakon cututtuka da suka shafi shan taba sigari. Daga ƙarshe, yau Laraba ne gwamnatin ƙasar China ta zargi jam'iyya mai mulki ta Taiwan da neman 'yancin cin gashin kai, kwana guda bayan da shugaban tsibirin mai cin gashin kansa ya yi kira da ƙasar Australia ta goyi bayan shiga yarjejeniyar cinikayyar yankin. Kakakin ofishin kula da harkokin Taiwan na ƙasar China, Zhu Fenglian, ya bayyana cewa an gudanar da atisayen soja na baya-bayan nan a kusa da yankin Taiwan domin yaƙi da girman kai na sojojin 'yan awaren Taiwan. China ta yi kiran cewa tsibirin Taiwan mai tazarar kilomita 160 daga gaɓar tekun gabashinta a matsayin yankinta.
Sarfilu Hashim Gumel kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Wasu alƙaluman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun bayyana cewa akwai masu lalurar taɓin hankali kusan miliyan 2.400 a ƙasar Ghana. A cikin wani rahoton da ta fitar kuma, WHO ta bayyana damuwa kan halin da waɗannan mutanen suke ciki, kamar yadda wakiliyarmu Hawwa Sadu ta aiko mana ƙarin bayani.
Yayin da muka kai ziyara a manya da ƙananan titunan birnin Accra kuwa, ko shakka babu yawan masu lalurar ƙwaƙwalwa da ke sintiri a manyan tituna, musamman ƙarƙashin gadar Kwame Nkrumah, ya karu sosai. Wasu daga cikinsu suna yawo tsirara, wasu kuma suna shan ruwan kwata su rayu da abincin da suke tsinta a ƙasa, wasu kuma suna ɗauke da kaya da suka tsinci daga shara. Wani magidanci mazauni babban titin anguwar Nima, Malam Abdulbasit, ya bayyana fargaba da suke da shi dangane da masu lalurar ƙwaƙwalwa da suka mamaye unguwar.
Gaskiya wannan rayuwa da ake yi da makwatai cikin wangan unguwa namu ba abu ne mai alkhairi ba, saboda muna da yara da dama da suke tafiya cikin community mu nan, da makwatan nan in suka tashi kowane lokaci akwai wayansu ba su da matsala, su in sun shigo maka neman abinci ne da wayansu ababa. Wayansu kuma da abun ya tashi su da yara guje-guje cikin unguwa ya bar unguwanmu da muke ciki ba mu da peace of mind. Don shi muna kiran security agencies ma su duba da wayannan makwatan nan inda suke rayuwa, gidajen mutane da ainihin verandas na mutanen nan, a kokarta a nemi musu wuri ya so a kai su wurin nan da zai bari unguwanninmu nan mu samu sarari, ba mu da wani fargaba.
Professor Kasalo, wakilin hukumar lafiya ta duniya a Ghana, ya bayyana fargabansa game da wannan lamarin inda ya ce.
We have the council that we are working with. We have the civil society we are working with.
Muna da majalisa da muke aiki da ita, muna da ƙungiyoyin farar hula da muke aiki da su.
Each of them is contributing in a way in ensuring that this initiative and other initiatives that will come continue, that they are sustainable, and that whatever we put in place continues to be operational.
Kowanne suna bayar da gudunmuwa ta yadda za a yi wannan shiri da sauran tsare-tsare da za su zo su ci gaba da ɗorewa. Amma da gaske dukkaninmu har da kafofin watsa labarai muna da buƙatar ba da gudunmuwa na gargaɗi ga jama'a kamar yadda muka yi lokacin shelar maganin haihuwa da rigakafi.
So yes, I think going forward, we're going to see better mental health services, but it's really all of us in vaccination.
Abdulrahim Salisu Ango, babban masanin ilimin halayyar ɗan adam daga babban asibitin Korle Bu da ke nan birnin Accra, ya ce alamun larurar ƙwaƙwalwa yana da yawa, wani yana cikin jininsa, wani yana faruwa saboda shiga wani halin kunci, wasu kuma shaye-shaye duk yana haifar da lalurar ƙwaƙwalwa.
Abaiba da dama suna iya su contribute cikin lamari na batun mental illnesses. Wani na nan kamar yadda muka saba faɗi cikin jini ne, wani kuma nashi yana akwa ne game da yake zamantakewar shi da mutane ko ɗabi'un shi ko yanda yake rayuwa. Kamar misali youth yanzu yanda ake shaye-shaye da sauransu. Wani kuma na nan lamari na talauci, wani na nan lamari na family problems, wani suna nan lamari na zamantakewa tsakanin namiji da na mace. Wa'annan duka suna contribute ci gaban wato mental illnesses.
Salisu Ango ya kara da cewa matakan gwamnati baya kai ko ina saboda gidajen masu lalurar ƙwaƙwalwa ba shi da yawa, sannan babu ƙwararrun likitocin ƙwaƙwalwa.
A matakin da gwamnati ke ɗauka bai kai ko ina, don saboda ya kamata akwai infrastructures da dama a cikin garin nan wanda yake zai iya house wato ainihin wa'anda yake suna da ciwo na ƙwaƙwalwa. Bayan haka kuma A samu professionals da training su sosai, domin saboda yanzu lamari ne na global wato crisis. Mutum ka koya abu ka zamo professional, amma kuɗin da ake baka, misali, in ba dai ka yi committed ba, ba da ka iya kai aiki da ake bukatan kai ba. Muna ana lack wato professionals a cikin wannan gari namu na Ghana.
Ofishin hukumar lafiya ta duniya WHO a Ghana dai ta bayyana cewa gagarumin ƙalubale shine rashin bayar da kulawa ga masu lalurar kwakwalwar a ƙasar Ghana. Sannan za ta inganta tsarin haɗin gwiwa da gwamnatin Ghana domin kula da lafiyar masu lalurar kwakwalwar. Hawa Abdulkarim Yankwaniya, Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
Ana iya jin wannan rahoton a koda yaushe da kuma dukkan rahotannin da muke kawo muku a shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na Arewa a Yau, wanda ya nazari kan sana'o'in hannu da yadda suke taimakawa matasa wajen dogaro da kai a Najeriya.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Masu sauraro, barkanmu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau da yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19. Kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau zai duba yadda sana'o'in hannu da sauran ayyukan dogaro da kai a yankin Arewa kan taimaka matasa, kai har ma da dattawa, wajen rabuwa da zaman kashe wando. Koyon kira, saka, sassaka zuwa aikin kafinta da sauransu na da hanyoyin da ko matasa ba su samu aikin gwamnati ba za su samu yadda za su gudanar da rayuwa har ma da taimakawa sauran dangi.
Sunana Muhammad Abbati, NBT, National Board for Technical Education, wato darakta ne da yake lura da sana'o'in hannu da yadda za a ɗabbaka su a inganta su. Dukkan wanda ya koyi sana'ar hannu, misali ko kafinta ko fulamba ko electrician, za ka ga iyawarsa ba za ka iya ganiya ba sai ka bashi yayi. Saboda in sai ka gwada mutum, kaga zai iya bata maka. Amma idan da manhaja, zai zama na cewa ai in mutum ya gama ma an san matsayinsa, ya iya sosai ne, a'a madaidaicin iya ne. Saboda in za ka bashi aiki ka san cewa a'a zai iya ko ba za iya ba kafin ka bashi aikin.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe. Girman kai sai.
Ƙungiyar Ingausa da kan koyar da sana'ar fasaha ta amfani da harshen Hausa da akan gwama da Turanci don fahimtar da waɗanda bokon su bai yi nisa ba, ta koya wa matasa sana'a har ma suka zama masu ɗaukar aiki. Injiniya Mustapha Habu Ringim da ke jagorantar ƙungiyar ya ce nasarar da suka cimma na da yawan gaske.
Wato gudunmawa ba kaɗan ba, saboda lokacin da muka fara koyar da wannan sana'o'in dogaro da kai, mun ta shan samun ƙalubale daga wasu manya a cikin al'umma cewa wannan abun namu ba zai samu karɓuwa ba a wajen gwamnati, saboda harshen uwa muke koyar da dogaro da kai na kimiyya da fasaha. Ana nuna mana kamar ana karya mana gwiwa. To amma shi wannan bawan Allah, Professor Idris Muhammad Bugaje, shi ya janyo mu a jiki, nuna mana cewa wannan hanya ce da ƙasashen da suka ci gaba ma na duniya yanzu ita suka biyo ta koyan kimiyya da fasaha da harshen uwa. Kuma duk wani hanya ta inclusivity, duk abin da za a iya, duk wani shinge da za a iya karyawa don a koyi kimiyya da fasaha don a dogara da kai, to wata hanya ce da a duniya ake karɓar ta. Don haka shi ma ya janyo mu cikin NBTE, ya nuna mana muhimmancin mu, sannan kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, har ma suka gayyace mu cikin wannan network na Sasasnet, cewa lallai guri ne da za mu ƙara shigowa don mu haɗu da sauran mutanen da za su daga sauran ƙasashen Afirka, wanda za su ƙara tabbatar mana da cewa abin da muke yi yanzu a Ingausa duk duniya shi ake a ci gaba, kuma za a ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ma kuma mu koma mu ƙara ƙara wa waɗanda muke koyawa ƙarfin gwiwa cewa wannan sana'ar dogaro da kan da suke yi, ko da mutum yana jami'a ne, ya tabbatar da cewa yana koyon sana'o'in dogaro da kai, dan ya zama to bai gama jami'a ya zo ya zama wa mutane alaƙaƙai, ko ya zo ya rasa aikin yi, ko wasu ma kaga har sun zama 'yan ƙwaya saboda tsabar frustration da rashin aikin yi. To sai ya zama to idan mutum yana ma jami'a ne, yayi dual qualification, kamar yadda shi Professor Bugaje yake faɗa cewa in kana jami'a ma ya zama to kana zuwa makaranta, sannan kuma kana zuwa guraren sana'o'in dogaro da kai na vocational training, ya zama to kana da wata baiwa da bayan wancan da kake na theory, kuma kana da wata baiwa da zaka iya sana'a ta dogaro da kai da ita. Sai zaman to in baka samu aikin gwamnati ba, zaka yi tsayawa ka dogara da kanka, har ma ka samarwa da wasu aiki, wanda in aikin gwamnati kake yi ba lallai har ka gama ma ka iya samarwa wani aiki ba. Amma in sana'ar dogaro da kai kake yi, zaka iya lokacin da ka fara. Kamar mu yanzu a Ingausa, a cikin shekara 3 kawai mun yaye matasa sun fi 3,000, maza da mata, almajirai da masu buƙata ta musamman da sauransu, wanda a cikinsu yanzu akwai wanda ya ɗau mutum 20 aiki.
Sati 5 kawai ya zo yi course wanda aka koya masa abin da bai fi installation din solar, CCTV da electrical wiring ba. Yanzu ya koma gida, da shi kadai ne da kanin shi suke sana'ar, amma yanzu ya ɗau mutum 20 aiki a cikin sati 5 kawai da ya zo ya koyi wannan sana'ar. To wannan ne yasa shi kan shi Professor Bugaje yake ƙara janyo Engausa a jiki, kuma yake ƙara samu a cikin system din dan mai feeling among cewa eh, abin da muke yi shi yanzu duniya ta karɓa, kuma shine hanyar mafita a rayuwa.
Shirin Arewa Yau ake sauraro daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai kwamban tsiya.
Ni sunana Hajiya Zulaiha Shehu Baffa Daneji daga ƙungiyar masu koyar da sana'o'i. Ƙara sa mutane ƙwarin gwiwa a zuciya yadda za a je a daɗa koya mutane sana'o'i, mu especially mata da suke a gida da suke yin sana'o'i, yadda za su ringa yin ta a tsari, a ilimance, kuma sannan a ƙididdige komai. Ka san nawa za ka saka, ya za ka sa, ya kaza zai zama kaza. Ba kawai yadda ake yin sana'o'i a da, kawai haka na gani haka na ga ana yi ba. Yanzu duk abin da za ka yi ka san A is for A. Misali, in ka sa A a B, ba zai baka abin da kake so ba. Saboda haka komai ana yin shi ne a tsare. Da duk sana'o'inmu na da ana ƙoƙarin a zamanantar da su, a kuma saka su a gurbin da ya kamata a saka su, yadda duk abin da aka yi an san size, an san is it quality da quantity na abin da aka yi. Saboda haka muna godiya da wanda suka asasa wannan taron, gaskiya alhamdulillah.
Hakanan su ma 'yan kasuwar Fanteka da kan haɗa kaya ta hanyar fasaha a Kaduna sun zama babban fagen samun kuɗin shiga. Malam Suleiman Shehu ke jagorantar kasuwar da bayyana cimma gagarumar nasarar yaƙi da talauci.
Ina za a haɓaka koyar da yara sana'a, kuma wurin da nake shugabanta wuri ne wanda dama tun da aka kirkire shi wuri ne da yake koyarwa da yara sana'a. Dan tun kamar shekara 50 da ta wuce da kirkirar wannan wurin, sana'o'i kawai muke koya wa yara. Har tun ana yin ta local har ta zo yanzu ta fara zama ta zama ta zamani. Gashi yanzu har Allah ya sa mun shiga da taimakon babanmu Professor Idris Bugaje, mun shiga ya zama na ba ma yara su zo kawai su koyi sana'a ba, har makarantu ma suna kawo mana ɗaliban su su zo su kalli abun a zahiri na inda suka karanta shi a rubuce. Kaga kamar ɗalibai da suke daga Kaduna Polytechnic na Nuhu Bamalli da sauran makarantu suna kawo mana ɗaliban su waɗanda suka karantar da su domin su zo su yi training a wurinmu. Kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne, saboda in ka lura mu baran yi magana akan wurin da na sani Najeriya. Najeriya idan ka je makaranta ka samu ka gama ka riƙe takardun, za ka ga mutane aiki za su yi ta zuwa nema, kuma gashi babu aiki. Amma da irin wannan kungiyoyi da ake kafa waɗanda za su waye da kan mutane su nuna musu muhimmancin sana'a hannu, to kaga mutum ya je makaranta ma ya samu ilimi ya yaƙi jahilci, sai ya dawo ya zo ya kama sana'a, wacce sana'a nan ita za ta ciyar da shi gaba. Dan ya tsaya ya ce sai ya samu aikin gwamnati, yanzu babu aikin gwamnati, waɗanda suke ciki ma sun yawa. Gaskiyar al'amari, a ma'aikatan mu wurin da muke koyar da sana'a, samun ma ma'aikata ko makaranta da take yayi ɗalibai waɗanda suke da sana'a hannu irin mu zai yana da wahala. Saboda a wurin da nake shugabanta akwai wurare na koyar da sana'a, in ce maka shago shago ko wurare wurare sun kai guda 4,000, wanda duk wanda ka je wurin mutum ɗaya zaka samu karanci yana da mutum biyar da yake koyarwa. Wanda mutum biyar ɗin nan daga kafin shekara sun yi aikin za su iya yi su. In ka buga mutum biyar so 4,000, wajen kusan dubu kusan 20, wani ba ƙaramin makaranta ba ce take yaye irin waɗannan mutanen masu sana'a hannu a shekara. Kuma sannan abin da yake ban sha'awa shine kowace makaranta ka je sai ka ba da kuɗi sannan za a koya maka. Amma mu idan ka zo wurinmu, mu ma muke taimakon ka. Idan yaro baban shi ba da halin da zai kai shi makaranta, idan aka kawo shi koyon sana'a wurinmu, muna ɗaukan shi mu sa shi a makaranta ya je yana karatu, sannan ya dawo yana koyi sana'a. Sai ka ga mutum ya gama firamare, ya je ya sakandare, ya tafi ma har na gaba da firamare na sakandare, kuma sannan ga sana'a shi ya riƙe. Da yawa in suka je suka ga makaranta, in ka ce musu ma ga aikin gwamnati, sai ce a'a, sai su dawo su zauna ci gaba da sana'ar su. In ka zo wurin da nake shugabanta, za ka samu dan jami'a wanda ya gama jami'a, wanda ma yana wata sana'a ko yana aikin gwamnati a wani wuri, amma in ka zo da yamma za ka same shi ya dawo yana yin sana'ar shi. Domin sana'a, kamar inda mai gidan yake cewa, skills not degree.
Saboda haka in kana da digirin ka hannu, to ka zo ka koyi sana'a. Dan ka riƙe shi shi kadai, to wani lokacin sai a hankali.
Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen shirin Arewa a Yau na wannan makon. Makon gobe in Allah ya kai mu ma dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya.
Me za ta ho a cikin zarafofin duniya?
Wassalamu alaikum.
To kai sai fa ku himmatu.
To madalla, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare ko ka aiko mana ta imel.
Saƙonmu na farko a yau naku ne Alhaji Umar Forever Gashuwa, Zahara da Khadija matan Ali Rafkan na Gashuwa, sai Shehu Adamu Rijau, sai Bala na yashi Lakwaja a jihar Kogin Najeriya. Kuka ce, "Salam VOA Hausa, muna taya musulman duniya murnar ranar Maulidi na farin cikin zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja." A ƙarshe kuka ce muna kira ga shugabanninmu na Najeriya a dukkan matakai da su yi koyi da halayen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wajen shugabancin al'umma, ko ma samu sauƙin kuncin rayuwar da muke fama da ita a Najeriya. Sako na gaba ya fito ne daga jihar Bauchin Najeriya na Yahaya Danno Azare da na Mai Umar Makera da Dauda Direban Keke Lago. Kuka ce, "Salam VOA Hausa, gaisuwa da fatan alheri. Ku ba mu dama mu isar da wannan saƙon namu na addu'a na Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin rashin tsaro. Ga dai tsadar rayuwa, ga satar mutane don neman kuɗin fansa ba ji ba gani. Da fatan Allah ya kawo mana mafita, amin." To amin summa amin. Sako na ƙarshe a yau naka ne Sani Mai Langalange Yalwa ya wuri, inda ka ce, "Salam VOA Hausa, kukan da hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya tare da ƙananan direbobin mota daga jihohin arewacin ƙasar ke yi na ƙaruwar matsalolin da manyan motoci, wato tireloli masu jigilar kwantena daga Legas zuwa sassan ƙasar, ke janyowa a hanya sun yi daidai. Da fatan Allah ya sa kukan nasu ya shiga kunnuwan da suka dace domin ganin an ɗauki mataki akan irin waɗannan motocin masu jigilar kwantena." Masu sauraro, sai a ci gaba da aiko mana saƙonni masu ma'ana ta hanyar da aka saba da yin rubutu mai kyau.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, jakadan Faransa a Nijar ya bar ƙasar da sanyin safiyar Laraban nan, kusan wata guda bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ba da umarnin kore shi, kuma kwanaki bayan da shugaba Emmanuel Macron ya ce za a janye jami'in diflomasiyyar tare da janye sojojin Faransa. Dangantaka tsakanin Nijar da Faransa, tsoho mai mulkin mallaka wadda ta kasance da rundunar soja a ƙasar don taimakawa yaƙi da masu ikirarin jihadi, ya wargaje tun bayan da hafsoshin sojan ƙasar suka ƙwace mulki a mai a watan Yuli. Ƙungiyoyin ma'aikata biyu mafi girma a Najeriya na shirin fara yajin aikin sai baba ta gani a mako mai zuwa domin nuna ada da matsalar tsadar rayuwa bayan da gwamnati ta yi watsi da tallafin man fetur mai farin jini amma mai tsada, kamar yadda shugabannin ƙungiyar suka bayyana a ranar Talata. Ƙungiyar da ya san sawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya janye matakin da ya ɗauka a watan Mayu na soke tallafin man fetur da aka kwashe shekaru da dama ana yi, wanda yake sauƙaƙa farashin man fetur ɗin amma yana kwashe kuɗaɗen gwamnati masu yawa. A yau Laraba Rasha ta zargi Amurka da Birtaniya da taimaka Ukraine wajen kai hari a makon da ya gabata kan hedikwatar rundunar sojan ruwan Bahar Rum a yankin Kirimiya da ma Rasha ta mamaye. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha Maria Zakharova ta faɗa a wani taron manema labarai cewa an shirya harin tun farko ta hanyar amfani da hanyoyin leƙen asiri na ƙasashen yamma da tauraron ɗan adam na NATO da kuma jiragen leƙen asiri.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai kuma a dakace shirinmu na yau da.